بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a, 6 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 240 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Muna fatan Allah idan nufin malam ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa kuma mu kare lafiya. A makon da ya gabata muna karatu ne cikin Riyadus Salihina, babul war'i wa tarki shubahat, babun da ya tattauna mana game da tsantseni cikin addini da kuma barin abubuwan da suke na shubaha. Mun karanci hadisan babun kaf, sai kwara ɗaya wanda a kan shi za mu tashi, inda malai cewa an Atiyyah bin Urwa as-Sa'di as-Sahabi radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam: la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba's. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An samar ga Atiya ibn Urwa as-Sa'di, dan kabilar Banu Sa'd, as-sahabi. Malice wannan mutum sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce: la yablugul abdu an yakuna minal muttaqina. Bawa ba zai iya kaiwa ga ya kasance cikin muttaqina ba. Almuttaqina su ne masu jin tsoron Allah. Almuttaqina su ne masu jin tsoron Allah, waɗanda Allah ya tattali aljanna saboda su. A wurare daban-daban a Qur'ani Allah ya ce uiddat lil muttaqina, ita aljanna an tattalinta ne ga almuttaqina. To wannan matsayi na almuttaqina mutum ba zai iya kaiwa wannan matsayin ba hatta ya da'a ma la ba'sa bihi, har sai ya bar abin da babu laifi in an yi sa. Babu laifi, amma sai ƙin wannan abin, hadran mimma bihi ba'as, saboda yana tsoron kada kuma abin ya kai shi ga aikata abin da ke kuma akwai laifi a cikinsa. To wannan mutumi sai ya kai wannan matsayi zai shiga cikin almuttaqina, ma'ana almuttaqina first class. To sai mutum yayi haka. Wannan hadisi bai da bambanci don makanta da abin da ke cewa a famanittaqa shubahati ko Faqad istabara li dinihi wa irdi. Shi ma shi irin wannan ne. Duk da shi wannan hadisi din da makaranta na ƙarshen nan, malamai sun ce hadisi ne da'ifi, amma wannan ma da yake ɗauke da ita tana cikin hadisai da makaranta a baya. Wato tsoron Allah na mutum zai kai tsoron Allah ne sai ya zama tsantsani shi a cikin addini ya kai ka duk abin da yake tsoro zai kai shi ga saɓan Allah, ko kuma yake jahilci akan hukuncinsa ya bar shi, to sannan kai matukan mai tsoron Allah. Allah ka samu dace. Wannan kuma shine ƙarshen wannan babi. Malace babu istihbabil azala. Babi na gaba shine babun zai mana bayanin mustahabbancin al'azala. Al'azala shine mutum ya ware, separation. Mutum ya ware koma can wani waje daban. Wannan babu yana so haka, ba fa a gida kawai ana zaune mutum ke koma can gefe ake nufi ba. Kun fahimta? Kana zaune a gari sai ka koma can Dutsen Kofai na ka gida a can wajen, ko ka koma can wajen Turunku, ko can wani waje ka ware, shine kayi azala kenan. Ka bar cikin mutane ka koma inda ba abin da haɗa ka da mutane. Amma wannan musabin sai ce inda fasadin nasi, a lokacin da mutane suka lalace. Amma lokacin da mutane suke cikin mutunci da kirki da ibada, me zai sa ka ware ka koma waje can kai kaɗai kake rayuwa, da ka kai sai matarka watakila ko sai dabbobinka? In dai lafiya lafiya, ka zauna cikin mutane. Akwai ibadu da suke da alaƙa da mutane, kamar gaida mara lafiya, kamar zuwa jana'iza, kamar sadar da sauransu. Kun gane? To a lokacin da aka ce mutane sun lalace, to wannan ana so mutum ya ƙaurace masu. Idan aka kai matakin da duk wanda ka zauna, duk inda ka zauna, sai dai ka tsinci kanka cikin mahalaka. Daga wani zai ziga ka ka ci kuɗin haram, sai mai ziga ka ka kashe rai, sai mai ziga ka ka fasa zumunci, sai mai ziga ka in ka daga ido nan wajen kaza, in ka daga ba abu komai ya ji gwalgwale. Kun fahimci wani abu? To idan ka ware wannan abun, ka yi abu mai kyau, ka ware ka koma gefe kai kadai, ba abin nan. Inda fasadin nasi. To kaga wannan zamani da muke ciki an kusa zuwa wajen, koda ba a zo ba. Fasadin nasi yayi yawa. Ɗaya ɗaya kake samun abin nan. Kuma kullum aka kwana aka tashi, abu mamaki, wata sabuwar ɓannan zaka gani. Kullum aka kwana aka tashi sai ga wata sabuwar da ba ta jiya ba. Jiya kuna ta kunci, an yi kaza, wannan rashin mutunci ne, rashin kunya ne. Gobe sai ga wata sabuwa ta wuce ta waccan kuma. Haka muke fama a wannan zamanin. Haka je muka wayi gari muga wata fitsara da ba a taɓa yin ta a Najeriya ba. Fitsara, kun san fitsara, rashin ta ido. Wata aka wayi gari a birnin Kano, birnin musulunci, wanda dukkan musulmin Najeriya tunƙaho da garin Kano, duk da mu dai iyayen gidansu ne, amma duk da haka duk musulmi na mene ya tunƙaho da Kano. Duk wani musulmi ya ce maka, har musulmin da ke kudu suna tunƙaho da Kano. Kun fahimta? Amma ka gari mata matured, mata manya, ba wai ƙanana ba, a ce ba su da hankali, masu hankali, sun ɗauko ɗan kamfai, ɗan pant, ana masa rawa, suna kiɗa, suna iskanci, suna ɗaga ɗan pant suna yawo da shi. Wadda ko a gidanku kika wanke pant, ko budurwa ce ba ta barin pant ko a bayi, a ɗakin ma ɓuɓɓoye kayanta take yi. Ana kiɗa ana nuna duniya. To the worst part of it ma shine ana zagin wani mutum ne mai girma, mai mutunci a cikinmu, shine Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wai ana ɗaga, wai ga kamfan shi, ga ɗan fan ɗin Kwankwaso an cire masa shi, ana rawa a Kano. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kyauta. Wato wannan ko dai maza aka sa suke wannan fitsara sun yi rashin kunya, ballantana mata. To wannan abin da ya muni fa shi ne danganta cin mutunci na ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko ba komai, Kwankwaso Mu ƙi ko mu so, ya waye gari ya zama yana ga cikin manyan mutane a cikin mu musulmai. Ya gari ya zama cikin manyan mutane a arewacin Najeriya, waɗanda in za ka ce wakilanmu ɗaya biyu za ka ɗauko, dole ka sa shi a ciki, wanda muke sa rai zai shiga ya mana faɗa. To yana ma shiga yana mana faɗan mana, yana shiga yana mana faɗa a madadinmu. Ina tuna lokacin da gwamnan Anambra ya ce duk 'yan arewa da ke garin shi Onitsha, kowa sai ya sai tag, takardar wata wani abu da ake kira ta a wuya, wanda da an gani za a ce wani ɗan arewa ne, sai ya biya kuɗin ƙasa, sai ya biya haraji, sai ya biya kaza da kaza. Ba wani gwamna, kowa munafakan gwamnonin shiru suka yi. Kwankwaso ne kaɗai fito ce, to ka sani kai ma akwai mutanenka a Kano, abinda kai mana za mu yi maka. Shikenan, duk wani inyamuri zai ringa yawo da tag shi ma, duk wani inyamuri zai biya haraji, duk wani inyamuri zai kaza. Nan da nan sai ka delegate an turo da Allah zo a yi sulhu. Kwankwaso ne ma wannan faɗa, amma ba da haka da ba mu san halin da muke ciki a ina ba a cikin wajen. Kwankwaso ne za a yi rikici lokacin da aka ƙona masallatai da musulmai masu doya da masu nama a Safale, ba wani ɗan arewa da ya je wajen. Kwankwaso ya tashi je har Safale cewa sai an fito da haƙƙin mutanen namu. Kwanaki aka kama rushe mana kasuwanni a Legas, shi ne tashi daga nan har zuwa gwamnan Legas ya roƙi wasu alfarma akan cewa a dakatar da kaza kaza. Ba inda bai shiga saboda mu 'yan arewa ba. Shi ne ringa ɗaukar mutanenmu, 'ya'yan da ba ubansu bai da naira miliyan 1, amma ringa ɗaukar sai kai su wasu China, wasu Cyprus, ba dangi ba na ba bai san su ba, a kashe musu miliyan 10, miliyan 30 su je siyo karatu, bai san su ba. Ka duba inda aka haɓaka harkar ilimi a garin Kano. Duk da ka gama da sai da aka yi musu rantsatsun makarantu. Wanda ke zuwa Kano ya sani. Ganduje ne je shi a shafa wai dan sa Kwankwasiya, ya ba da kwangilar kuɗi masu yawa a shafa wai an rubuta Kwankwasiya a share shi, kuma aikin da zai kenan. Shi wannan ya gina makaranta, ya ɗebo malamai an gyara, ya rubuta Kwankwasiya. Shi ko wannan nashi aikin shine a kashe kuɗin mutanen Kano a shafa Kwankwasiya, shi bai gina ba. To wannan mutumin shine akwai gari a cikin mu, a cikin irin da muke ciki. Ko da Malam Musa, Sanata Rabi'u Musa, yana da wasu kwarakwarai wanda ba zai gaza ba, tunda ba malami bane shi. Ina fatan fahimta, ɗan siyasa sai ka sami kwarakwarai, amma dai har yau Kwankwaso shugaba ne a cikin mu 'yan arewa. A samu su ci mutuncin shi, wanda su ɗin ma cin mutuncin su ma sun more shi. Saboda matar shugaban ƙasa ta zo, ita kuma matar shugaban ƙasar nan ba abin da za ta yi wa Kano ɗin, ba abin da me ta tsina Kano, me ta kawo Kano banda surutu. Me ya kawo matar shugaban ƙasa ma wai ta zo ta ringa inauguration, wai za ta gabatar da aiki? Ita shugaban ƙasa ne, mun zaɓe ta ne? Saboda lalacewar Najeriya kawai. Kai yanzu da ake demokradiyya America, ka ga matar Trump tana zuwa tana wani aiki ne? Ka taɓa ganin matar Trump ta je bari gabatar da wani aiki, ita ma ta ce kaza kaza? To wannan fitsara da muka tsinci kanmu a ciki, Allah kyauta, in ba isa ba gobe kuma sai ka gauda ta kulo ta fita masifa. Muna kukan wannan masifa, sai ga wannan masifa ta faru. To abin da muke gudu shine duk manyanmu da muke kallon su ɗin nan, da wanda suke kan hanya, ma'ana suna biye da layin su Kwankwaso ɗin matasa, kada a zubar da mutuncin da ya zama mutum yana jira gani sai ja bakin shi shiru, a ci gaba da cutar mutane. Domin in an ci mutuncinka ko an tozarta ka, ba abin da wani zai yi. Yanzu in ni ne Abba Gida Gida, wallahi mutanen nan sai na baran-baran da su, zan fito Allah wade da abin da suka yi, ba da yawuna suka yi ba, ko ban goyon bayan abin da suka yi. Ba na jin Abba Gida Gida zai goyi bayan abin da wayannan mutanen suka yi. Allah da ya kyauta. To kun ji annabi yake cewa, malai yake bayanin cewa idan har mutane an tsinci kai lokacin fasadin nas, to ana ya kamata ya halarsa mutum ya keɓance kan shi a wani waje daban. Sai cewa zaman da lalacewar zamani.
Mutane su lalace, zamani ya gurɓace. Awul khawfi min fitnatin fid dini. Sannan ya halasta mutum ya ƙaurace wa gari, ya ƙaurace wa jama'a gaba ɗaya. Fil khawfi fil fitnati fid dini, idan ya zama akwai tsoron fitina cikin addini. Idan ya zauna a cikin gari, bid'a ta yi yawa, ilhadi ya yawa, shirka ta yawa, shi kuma bai da isasshen ilimin da zai iya gwagwarmaya da waɗannan abubuwa ɗin, addini zai cutu. To babu laifi dan ya ware kan shi ya koma ina, ya kwana gefe can ya rayu shi kaɗai. Sai ce wa fi haramin, ko kuma faɗawa cikin wani haram, kaga cewa ana so sai an sa ka faɗa haram, wa shubhat, ko kuma shubohi, to ya halarta ka ƙaurace ka bar mutane ka koma can daji kan ga rayuwa. An fahimta ko? Malai ce qala Allah ta'ala. Wa alaikum salam. Na'am. Zamani na lalacewa da mutanen. An fahimta? Kaman ya adafi ne akan abin in aka ce zamani ya lalace, wannan zamani mai ke ci, ai ana mutanen zamanin ne. Ina fatan fahimta. Ba wai sanyi ko zafi ko dare ko rana ake nufi ba, a mutanen da ke wannan zamani suna su lalace. Allah sa mu dace. Na'am. Mata aure suna zaune a wani waje da ɗabi'a ta lalace, babu tarbiyya, ga shiboyi, ga matsalar addini, sai kuma shi mijin ya ce ya je ya gani a nan za a zauna. Kun fahimta? To idan har ya zama tana jin tsoron fitina ga addininta, kuma da gaske fa, ba wani ka san mata shida aku tana da wahala, saboda ba kafin kuke bayyana abin da ke gaskiya ba. Idan har da gaske fitina addini take tsoro, to wannan tana iya da dama ta kai ƙarar shi wajen na gaba da su, har malaman shi ko wane ne, cewa ga abin da ke fama ita. In shi ba zai yi ba, to ya dawo da ita inda za ta samu aminci a cikin addininta. Kun fahimta? Amma idan ya ce shi bai da ba, sai dai ta zauna a nan addinin ta cutu, to wannan kuma har raba auren ana iya a haka. Ina fata kun fahimta. Ina tuna wani abu da ya faru muna a garin Fatakwal. Wani ya ɗauki matar shi, dama a nan garin ma dama ustaz ya ce malama ce fa, malama ce, kai ta can, ya je ta a gida irin da ake zama dai yadda ake ciki da falo irin namu na gargajiya, su ma haka suke ɗin can. Amma mix ne, kowa da kowa, da ƴan ƙasa da inyamurai da duk ana tare kawai. Wasu ba tarbiyya ciki. Wani yaro ya shigo gidan da yana fito tana wanki, yana zuwa kawai sai duɗa wani ta buge ta ce mu biya mu yashi na wannan. Ba ta fahimta. Kawai ta ɗaga kai ta ga ya wuce kawai abin shi. Haba, ta shige ɗaki ta fara runtuma kuka. Tana ta kuka, ta kira mijin, zo akwai bala'i, me ya faru? Tana ta kuka, ya dai zo. Ya zo ta ce to kaji kaji ga abin da ya faru. O na yi je ta nuna mai waje, ce ta ce, ya ce to. Aka je aka kira yaro, saurayi ne haka, aka ce kai ya aka kai haka? Shi bai ga ya mai wani abu ba. Tana ya ta tsara hanya ta wanki ko shine ya ture ta, ya ce ta matsa. Shi bai ga wani ba. To su a can ba wani abu ne haka din. Tabdija. Jagwal kenan. Eh, sunan wata kasuwa ba. Kaga a ranar ta ce wallahi sai dai a yankan mata tiket ta dawo Zaria, amma ba za ta shiga zama a wannan garin ba. Zaman da ba ta yi ba kenan a garin. Na? Ba zai yi wa ko? To akwai wasu masu kwaɗayin kuma haka suke zama ɗin. Saboda can akwai cin nama, akwai kaza, akwai morewa, ba ruwansu da addinin. Amma gaskiya akwai wanda ba sa zama, in sun je suka ga wannan jagwal da ake ciki, dawowa gida suke. Allah shi kyauta. To, malam sai ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fafirru ila Allah, Ku gudu zuwa ga Allah. Ku gudu, ku runtuma a guje zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Domin ni na kasance mai gargaɗi ne a gare ku daga wajensa, kuma gargaɗin a fili ba ɓoye ba. Me wannan aya take karantar da mu kenan? In aka ce ka gudu, me ke sa a gudu kenan? Wasu matsaloli, wata halaka, wani bala'i, ai shi ke sa mutum ya zura gudu ko? Eh? Sannan aka ce tafi ilallah, me ake hari? Kin ga mutum na gudu, ina yake hari kenan? Inda zai tsira. To abinda ma Allah yake nuna mana kenan. Kenan duk sanda muka ga kaga wata mahalik, wani abu da zai halakar da kai, wata matsala, saban Allah, fitina cikin addini, to ba ci aka zana ba abin ya tidda kai, ka gudu ne. Ina za ka je kuma? Ba wani ka tafi wajen Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana duk abin da yake na halaka da masifa in ka jiyo gano shi, to ka gudu kuma inda za ka je ɗin ya zama wajen Allah Maɗaukakin sarki. Malaka wani aya ne da mana cewa idan ka ga irin wannan hali, to ka gudu a guje. Ya siffanta kuma cewa ga mutum na gudu sosai, ka marmaza ka wajen iyakan ka nisanci wannan wajen, ka tafi za ka samu tsira shi wajen Allah Maɗaukakin sarki. In a gari da gari ne, sai ka koma ina garin da ya dace. Idan kana zaune a garin da yake an hana ka addini, sai ka koma inda ake addini, kar ka zauna. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah ka samu dace. A nan muke so bari mu haɗa wani karatu a nan, musamman tambayar da malama ta yi. Yanzu ina hukuncin masu zama a ƙasashen arnan nan? Ka jama Najeriya, wanda je Faransa ko zai je America ko Ingila ya zauna, ko Belgium ko kuma Hungary, sunan gari wa Hungary shi kuma Allah ya ba mu da Hungary. Ina ba ta fahimta. Eh mana, irin garin da zaka je, mu yanzu tsiraici bala'i ne, ganin shi haram ne mu a wajenmu, baka ma saba ba. Haka ne ko ba haka ba? Wancan kuma ka je dama shine normal ma. Wanda ba ta yi, wanda ba in dai tsiraici ne wannan ma shi ba wata matsala ba ne dama. Ko wato kamar menene zan ban san da zan kwatanta muku abun ba. Kamar mu ne da hijabi. Mu kaga hijabi normal ne ko? To sun kika je da hijabi shine ta kallon ki kuma. A'a, kaga wata kuma. Daga ina kuma? A'a, lafiya. To su haka su kuma tsiraici yake a can wajen. Magana Allah wani ma bai taɓa sanin wai akwai wani Allah wai za a bauta mashi ba. Balantana ka kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda duk wanda ku yi magana da shi, magana duniya ce kawai. Kai wanda ya dan fara wai zaka je ya zagi Allah, ya zagi addinin, ya zagi musulunci, ya zagi kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Masallaci kun kana son ganin masallaci, ka iya shekara 2 ka san da masallaci yake wataƙila. Sai in ka matsa sai a ce maka ai daga nan masallacin ku sai ka je ya kai Huntuwa. Akwai wani da muka dan saba da shi yana zaune a America a lokacin. Ya ce masallacin da yake zuwa sallah, ya kwatanta mutum da ya san Najeriya, ce daga nan ya kai Huntuwa, in zai je sai ya tafi da kai Huntuwa sannan je sallah ya dawo gida. Eh? Kamsu salawati. Na ce to ya kake wani abu? Ya ce ai akwai hanya, akwai titina lafiyayyu. To me hukuncin a saurara, me hukuncin zuwa a zauna irin wannan garuruwa din? Ga dai mutanenmu nan da ƙasar Libya, daga Nijar, daga Najeriya suna ta tumbuɗawa suna tafiya. Wasu ma suna zama abincin kifaye ne, suna ta mutuwa a Sahara, wasu kuma sai sun hau jirgin masu faɗi su mutu, kifaye su cinye. To me hukuncin zuwa zauna irin wannan garuka din? Kuma har da mata, saboda son kuɗin masifa. Gara namijin ya nemi kuɗi ma a ce yana da ɗawainiya a kan shi. Amma ga mace wai za ta tafi Spain, ita ma ta wai ta bi wannan Sahara ɗin. Kai, mata da ƙarfin hali. Har kuma shiga jirgin ruwan nan a tafi da ita, duk rikicin da ake ita ma sai ta shiga Spain. Wata kuma a ɗauke ta a mata biza, a mata komai, a gaya mata da je, amma za ta biya kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, tana zuwa ta zama baiwa. Yes, bauta sosai. Akwai wanda sai an canza mata suna ma, ya sunanki?
Sunanki Khadija, ce to sunanki daga yau kin zama Grace. Dole ki amsa kin zama Grace. Domin Khadija yana da alaka da musulunci. Tunda zawa da kuɗi ko to shikenan Grace din. Yes. Takaddun da za a maki da komai duk da Grace. In kika sallah ce kin cika sallah, dan me ke yawan sallah? Su ba sa son wannan sallah da kike yi. Ha? Wato ku duba kuma san wannan kayan da ake ba. Ikon Allah. Da yake mu lardin Zazzau ba mu da irin wannan masifan gaskiya. Amma yankin Kano, Jigawa, Kogi, ina ne, ballantana yankin dangi Yarbawa can, su na sun nisa a wajen. Bangaren Iyamurai, ai wannan ci gaba ne ma a ce aka tana an tafi da ita. A nan ma ana yi? To Allah shi kyauta. To me hukuncin zuwa irin wannan wuraren? In za ku tuna a karatun Riyadu Salihin na farko da muka yi farko farko, na karanta muku wannan matsalar. Bari ma in ƙara da ɗayar, shine da zuwa karatu ƙasar Turai, ka ce ka samu masters ko ka samu scholarship na digiri na farko ko PhD ko kin samu, me hukuncin wannan karatun? To za ku je ku samu karatuka na farko na Riyadu Salihina, da na maza da naku, duk mun tattauna a wani ɗauko maganin Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da fatawa da muka kawo na lajnatul da'ima da malamai suka kawo, su Malam Nasiruddin Albani suka ce zuwa irin waɗannan ƙasashe da nufin zama baya halasta. Baya halasta sai da sharaɗi. Sharaɗin shine ya zama idan zaka kana da ilimi da zaka iya muƙawamantar shubuhohi da fitintunu da mutum zai fuskanta a can ɗin. Ma'ana kana da ilimi, zaka iya da'awa, zaka yaɗa addinin musulunci, ba za su yi tasiri a kanka ba, kai za ka yi tasiri a kansu. To da wannan dalilin ya halasta ka je. Kuma sun je sun musuntar da yawa cikin mutane. Kamar Malam Isa Ali Pantami da ya je Ingila, kaga har sai da ya mai da coci ta kuma mene? Ta kuma masallaci. To idan kana da wannan ƙarfin, malamai suka ce ya halasta. Amma in baka da wannan, za ka je ne don neman kuɗin duniya, ba don wani ilimi ba, ba don neman lafiya, ba don wani abun nan ba. Suka ce bai halasta ba. Domin za ka je kai je garin gyaran gira ne a rasa ido, za ka rasa addininka. Suka ce bai halasta ba. Mata fa, to ai dama ita mace ma bai halasta a yi tafiyar kilomita inda za a yi kasaru face da muharrami. To wannan ba wai Kaduna ko Kano ba, za ta tashi na cokanta ba ƙasar ma gaba ɗaya. Sai da muharraminta. Za ka bai halasta, ba wani dalili zai halasta maki kawai shi kenan a ce ta samu admission, sai ga har murna ake. Wallahi ta samu Cambridge ne. A'a, wallahi da sa'a take. Eh, shi kenan Cambridge, shi kenan sai ta tafi Cambridge ita kadai, sai Allah sai manzansa. Kuma wataƙila ma dama ba ta wani karatun addini mai zurfi ba, ba ta islamiyya mai kyau ba, islamiyya ma ta riganta ta yi. Yanda ake boko ga ta, akwai islamiyya ta riganta mana, inda ba malamai gogaggu da su karantar da yara. Wanda unfortunate halin da muke cikin kenan. Ina islami, ina inda malamai suke masu ƙwari da za su iya susa tarbiyya, a koyi tarbiyya a wajen su, ina suke ma malaman islamiyya, ina suke? Duk in yara yaran ya gwaigwai suna islamiyya din yanzu, wanda shi kanshi yana buƙata mai tarbiyya malamin. Ko ta tafi Faransa ko ta tafi kaza. Da haka kafin ta dawo, duk wani abu da ta gada na addini da tarbiyya da hali na gari, duk ta goma tana kallon shi a matsayin ci baya. Da haka idan ta dawo, ke kanki tana ganin tsautsayi ne ta aka haife ta. Ina fatan fahimta. Komai sai ta koma tana tsaki, tana wani abu, ke ma tana kyamarki, kinda tana wani abun nan, tana wani yauki, ba dama ki mata faɗa, a dama ki ce kaza. Da kin fara ba ta ce ki gani mama fa ina da right ina fa, this is my right. Eh, right ina ne. Moms, da Allah ba za a ce mama, kin zama moms daga lokacin. Ina fatan fahimta. Eh, Allah. Amma mutane ba sa fahimta wannan abun saboda addini ba. Ku je ku ji huɗuba da muka yi da sallar Juma'a. Saboda da yawa mutane ba addini ke damun su ba, suna ganin duniya ta ishe su, suna ganin wai kamannin duniya shi da kamannin kiyama. Idan mutum na jin daɗi a nan duniya, To in an je lahira ma haka zai fanta ma, haka suke tsammani. Amma ba haka abin yake ba. Amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu fa yaqulu rabbi akramani, wa amma idza mabtalahu rabbuhu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi kalla. Allah ce duk ba haka ba ne. Dan adam gani yake idan Allah ya bashi ni'ima a nan duniya kaza, sai ce ah, alhamdulillah, ai mu kam kaza Allah na yi da mu. Idan kuma aka kuntata mai, sai ce shi dai duniya abubuwa dai sun rago mutane duniya. Kalla, Allah ce duk ba haka ba ne. Tarin arziki da jin daɗi ba shine ne ke son Allah ba. Kuncin talauci ba shine ke Allah bai san ka ba. Duk ba haka ba ne. Ina fatan fahimta. To abun ko sai kuma haka, ina iya tuna a nan garin aka yi wannan abun. Wani ya ɗauki ɗan shi ya kai shi wani karatu Turai ɗin. Da yaron ya dawo ya ji kiran sallah, wai shi ah, to har yanzu ana abin nan fa ko? Ba kyau ne in kira suna in ce gidan Alhaji wani, gidan Alhaji wani. Wai har yanzu dama ana wannan abun? Yace kaga mu can tunda sun waye ba a haka. Yes. Yanzu me yake cewa kenan? Rashin wayewa ne a sa speaker a kira mene? Alhali mu kuma kiran sallah yana ga kin manya-manyan alamun addinin musulunci. Amma yanzu a wajen shi tunda ka kai shi je yayi boko, ya yi boko din, ya iya turancin. To amma fa yanzu addinin ya fara gan shi ƙauyanci da gidadanci. Eh, wai har yanzu ana wannan abu? Kun fahimta? Da aka ce je sallah, sai ce shi gaskiya ya manta ma yadda ake yi fa. Alwala shi bai san da ake ba, kuma shi bai kamata matsa mai ba, domin yanzu ya wuce shekara 18, yana da right. Sannan uban ya fara kuka, kukan banza, eh, kukan banza, kukan wofi. Sanda malamai ke gama baka ji ba. The same nan Malam Albani ba mu labarin wani babban mutum a Najeriya, babba fa sosai, an kira shi, kowa san shi, ya ɗauki ƴar shi ya kai ta Turai ta yi karatu, yana ta murna ta yi karatu. Na ga wata ma jiya an posting wata ta yi first class a wata jami'a Ingila. Na ce Allah kyauta. Wai da ta dawo yarinyar sai ta zo mai da irin wannan shigar da suke yi. Ce nan mu gidan nan gidan manyan mutane, bai kamata kina haka ba. Ta ce, "Dad, you know, ban so ka takura, ban taɓa shiga rayuwarka ba fa. Ka matsa mu." Sai tana zuwa da samari college ɗinta na can. Ya ce, "To ke yaushe gidan manyan mutane ake wani abin, ki zo da wannan, ki zo da wannan?" Kuma abun takaici shine sai ta ringa zuwa da ƴan iska kafarai ga sanan. Shine sai ya matsa ya ce, "Ke gaskiya ba zai ba, dole ki aure." Ta ce ita ba zai matsa mata ba. Ya ce eh dai dole ta aure. Ta ce to shikenan. Da ta tashi fito da mijin, sai ta zo da wani, aka shirya dattawa manya, an ce mai son ta zai zo a yi abin nan. Kun san irin gidan manya za a je nan, za a yi abinci kala kala, za a gayyo liman, za a duk aka haɗu, aka ce zai zo. Kawai sai ga wani katon inyamur malam. Ba wasa ba ne wani abu, katon inyamuri da irin kitsan nan da sarƙoƙin nan a wuya malam. Da gajeren wando. Yes, an ji birna na malam ke ba mu labari. Da gajeren wando ya zo yana fito, pi, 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 pi. Ta zo ta turo shi da gashi nan, wannan shine kaza. Suka sunkuyar da kai. An tozarta. Aka yi wannan, aka daidai da za a lallaba dai, to barka dai, kai ne mai son wance kaza kaza dai, tunda manya ne dai ba za a ce mai abin nan ba, aka yi to sai an neme ka. Ce to yanzu ke yarinya ki rasa wanda ake mana sai wannan kafiri tushi diban murka. Sai ta ba wani, ita menene a ciki, ba mutum ba ne? Ka ji irin tunanin, ba mutum ba ne? Wato ita mutum da kafiri da musulmi a wajenta da ɗaya ne, da mutumin kirki ɗan iska duk ɗaya ne a wajenta. Kaɗan kenan da abin da ‘'ya'yanku za su samu sun je wani wuraren. Shi kuma Allah ce, "Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kaifa tahkumun." Allah ce ba za mu taɓa haɗawa ba da ‘yan iska da mutanen kirki, ba ta taɓa zama ɗaya ba. Don ka je irin wannan abin shi ne mafi ƙaranci ka dawo da wannan tunanin.
Ta duk mutane Allah ya yi su. Wani ma sai ce maka kana magana aljanna, wani ma sai wasu su deny din Allah din ma gaba ɗaya da addinin. To gobe wani ma sai ce kuma to kana ma ihu, wa ya san wanda zai samu tsira? Wataƙila ma wancan ɗin ma ya riga ka shiga aljanna. Duk wannan abin da ke faru nake gaya muku. Ina ga muku ni fa ba labari kawai nake baku ba, ina baku ne dan ku ku kiyaye kanku da kuma duk wannan karatun da zai masa. Boko ba hauka ba ce. Dan kayi boko ba tana hukunta mene kai watsi da addini ka. Kafin kai boko an yi boko. Ƴan bokon farko farko su ne su Ibn Sina, irin Khawarizmi, su Aljabiri, wa'annan suka ƙirƙiro bokon da kanta ma, dukkansu da rawunansu da ƙiyamun lailinsu da manyan rigunansu da ƙur'ansu da hadisi suka yi boko. Wani suka ƙirƙiro muku bokon ma gaba ɗaya. A Najeriya kuma kafin ka fara, su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Malam Abubakar Imam, su wannan na Maiduguri na da dukkansu ƴan boko ne. Su Dukko, wannan malam paid medical doctor da aka samu arewa nan, wannan dan abin nan Barau Dikko, dukkan da babban rigunansu da komai suka yi karatunsu da mutuncinsu da kiyaye addininsu da haddace Ƙur'aninsu. Ta za a ce sai boko ba za ta yi ba sai an saba Allah, sai an fita daga addini? Ta za a yi haka? Ku kula da kanku, ku kula tarbiyyar ku, kada ku yi asara. Ƴaƴan da kake gani rahama ce da ni'ima. Idan kuma ka ƙi kula da su yadda Allah ya ce, sai zama ka azaba da ni'ima. In baki aikin da ke kanki ba, in baba baka yi aikin da ke kanka na tarbiyya ba, ƴaƴan za su zama azaba da ni'ima a gare ku. Da yawa abin da mutane ke kallo ci gaba a yanzu azaba ce, alama Allah ya fushi da kai ne ma, amma mutane suna kallo na matsayin shine ci gaba. Da yawa. Allah shi kyauta. Wa alaikum salam. Na mene? Na'am. Eh. Yana mene? Yana na yanzu. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Aka raba wasu ƴaƴan musulmai, wasu kirista. Na'am. To, shi ne aka ce a yi. Yanzu kaga a musulunci aka ce ya halasta musulmi auri kirista ko bai yahudiya, amma ko na irin musulmi? Ya kamata a fahimci wannan abun. Idan musulmi zai iya ya tabbatar da zai iya riƙe ƴaƴansa, ai ba a ce musulmi bari ƴaƴan shi ma su zama ne ba, zama kafirai. Duk ɗan da kirista ta haifa musulmi ne. Da haka malamai suke saɓani fa cewa idan da mace kirista za ta mutu da cikin musulmi, ina za a je a binne ta? A kai ta makabartar kafirai? To ai ɗan musulmi ne. A kai ta makabartar musulmi? To ita kuma kafara ce. Wasu ka ce sai a binne ta inda ɗan musulmi ke kallon gaba, ita tana kallon yamma. Wasu ka ce sai dai a samu waje daban, a haƙa mata kabari daban, a binne ta a wajen. Da haka ƴaƴan na musulmi. To amma kin ga wannan saboda bai shirya ba, bai cancanci aure kirista ɗin ba, ya aura, an raba ƴaƴan, rabi nasu rabi nata. Ai kamar da abin da ake fama da Bola Ahmad Tinubu kenan, wanda muke shan wuya yanzu, shine da ya aura shi musulmi, amma sai aure kirista, kuma kirista wanda ya aura gogaggiya, ita ma gogaggiya ce. Ya sa amma da ta ban mai waɗansu. Na ce maki ya sa amma da ta ban mai waɗansu. Da haka matar shi gogaggiya fasto, sannan kuma jami'an leƙen asiri. To ta yaya Tinubu zai iya da ita? Ba zai iya ba. Dole ta sami influence akan shi. Dole sai mun ga abubuwa ga sana. An faɗa mana cewa in mun zaɓa kaza, mu har yau ba ma regretting da mun zaɓi, mun yi campaign ɗin Muslim Muslim. Abin da yasa manufan mu dama ta cimma haka. Me yasa a nan dai mun faɗa cewa ba ma tsammanin Tinubu zai wani abu better.
Ina fatan fahimta. Ko mun san ba wai zai zo kafa ta shari'a musulunci ba, duk mun faɗa. Amma yaƙin da aka ɗauko da mu ake nuna mana ƙasƙanci, a ce musulmi ba su da yawa, musulmi ba su da kaza, su ne minority kaza, shi da muke nuna so mu nuna wa duniya ba haka ba ne. Aka kuma yi zaɓen Buni mai hau, musulmi suka zo a na ɗaya da ƙuri'u masu yawa, musulmi suka zo a na biyu, Kirista suka ɗaya ƙuri'a su gaba ɗaya suka zo a na uku. Kaga buƙatar mu tabi a wannan wajen. To amma abin da shi kuma shugaban ƙasa ya kamata ya yi, da sai ya mene, ya ramawa, ya bara kowa aniyarta, sai ce to musulmi kun yi, amma kun yi wa Allah ne, zan maku adalci a ƙasar nan. Ya zauna ya zuba adalcin gaskiya, ba mu ce ya fifita mu akan kowa ba. Allah sa kun fahimta. Ba mu ce sa wancan hannun yau to kawo kawo yau, ba mu ce sai ya fifita mu komai ba, amma ya yi adalci. Abin da muka so kenan kawai. Amma banda policy na cutar da mutane ba abin da muke gani. Allah shi kyauta. Lokaci ya ƙure, mun kan hadisi ban ma kan hadisi ko ɗaya ba ko? To jama'a, lokaci ya ƙure, za mu ja burki a nan wajen. Gaskiya mu je biyo kanmu faɗa jama'a, kuma ku je ku saurari huɗuba da aka yi ta ɗazu, kowa ya gyara halinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, don Allah menene bambancin kafiri da munafiki? Na gode. Bambancin kafiri da munafiki, kuna fahimta? Kafiri shi gaba ɗaya bai taɓa alaƙanta kanshi ma da musulunci ba. Kun fahimta? Ya kafirce Ƙur'ani, bai yarda da Ƙur'ani ba. Kuna ji wannan? Bai yarda da ko mene ba, Annabi Muhammad a matsayin annabi ba. Bai yarda da musulunci a cikin addini a matsayin addinin musulunci ba. To wannan ana ce da shi kafiri, ya kafirce wa Allah. Kuma ko da ɗaya kafirce ce ya yarda da Annabi Muhammad amma bai yarda da Qur'ani ba, kafiri. Akwai dai dogon karatu akan wani abu. Amma munafiki shine wanda a zahiri ya bayyana da ya yarda da addinin musulunci, amma a aikace da zuciyarsa yana aiki irin na kafirai. Wannan shine bambancin su. Ina fatan fahimta. Ya ce shi musulmi ne, to amma yanzu za ga cewa duk abin da ya goyi bayan musulunci bai so, abin da zai goyi bayan arnanci yake to wannan kaga alamun munafiki ne. Misali, akwai wani malami a Abuja sunan shi Nura, Malam Nura Khalid. Duk abin da aka yi na musulmi zai kushe su, duk na kafirai kuma zai gota ce gashi nan. Ko rikicin da aka kwana nan a Jos, to abin da ya ce shine musulmi suka ja. Ko rikicin da aka yi wanda ya zo zagi manzon Allah, ya zagi Qur'ani, zagi kaza kaza, Nura Khalid ya ce laifin musulmai ne. To kaga wannan alamar munafunci ta tabbata, ta bayyana a gare shi. To Allah shi kyauta. To kun san shi munafiki a lahira a wutar jahannama ya fi kafiri shan wuta, domin shi yana can ƙasan ƙasan wuta ne. Don haka ƴan wuta ma tattake shi suke a kai, saboda mene? Ya yaudara Allah, ya yaudara musulmi. Allah ya kyauta. Muna nan da su da yawa fa, ba dama ka ga za ka to ai musulmi ne, amma fa munafiki ne. Me wa yana zuwa masallaci ya sallah ma. A cikin babin aqida za mu ci gaba da za mu yi wannan bayanin Allah yadda. Ina fatan kowa ta riga ta samu nata al-aqida hawiya din ko? Kowa ya samu dan mu fara karatun, eh? To Allah sa mu dace. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.